Malam, ina da makwabcin da yake sayar da miyagun ƙwayoyi. In na yi shiru ban kai rahotonsa ba, ko ni ma na aikata laifin? Ƙwarai da gaske. A nan munafunci ya halatta. Ka yi munafincinsa ga hukuma. Ka je ka sanar cewa makocina yana sai da miyagun ƙwayoyi kuma a bincika. Yawa, ko wani abu da ke faruwa, amma jami'ai ku bincika. In kai haka ka yi jihadi. A nan baka cuce shi ba, ka taimake shi ne, ka kuma taimaki al'umma, domin yana sai da ƙwayar da yake lalata ƙwaƙwalen 'ya'yan mutane. In kai shiru a nan baka kyauta ba, tunda ka sani sai ka kai rahoto. Ku kuma jami'ai da aka kai muku rahoto, ka ku je ku ce ai makocinka ne ya kawo. Domin wani za ka je ka kai rahoto a ɓoye, amma sai a samu a cikin waɗanda ka kai wa rahoton kuma akwai waɗanda suke karɓar cin hanci a wajen mai sai da ƙwayar. Wannan ya taɓa faruwa a Kano. Wani ya je kai rahoton wani yana sai da wiwi, ya je sanar cewa makocinsa yana sai da wiwi. Sai shi makocin da safe suka haɗu, sai ke ce masa, ya kai mun haka? Ka je ka kai rahoto na cewa ina sai da wiwi, daga inda ka kai rahoto aka bugo min waya aka ce kai hankali da makocinka, ya gaya mana cewa kana sai da wiwi. Ai wannan wiwin tawa mai lasin ce. Waɗanda suke kama masu wiwin akwai ɗan abin da nake yi kuma ni ma ke ƙyale. To kaga irin wannan mutum ya kai rahoto, wata ran sai ka je kuma kai ka shiga hatsari. Mutane da yawa suna ganin ana ba daidai ba, amma in ba a samu jami'an tsaro jajirtattu masu aiki don Allah ba, sai ka je ka kai rahoto cewa kaga ana barna, sai su kira wanda ka kai rahoton su gaya masa cewa makocinka ya kawo rahotonka, saboda yana ba da cin hanci, ya samu ɗaurin gindi na sai da ƙwayoyin. Dama abu biyu yana da wahalar yaƙa, da drugs da arms. Masu sana'o'in nan guda biyu suna da ƙarfin kuɗi kuma suna da abokai a cikin kowane ɓangare na ma'aikata. Masu safarar makamai da masu safarar ƙwayoyi bala'in kuɗi suke da shi. Don haka suna da masu goyon bayansu a cikin ma'aikata na kowane ɓangare. Duk wanda zai siyu, wala ko nawa za su iya siyan ka, saboda harka ce ta biliyoyin kuɗi. To wata ran za ka kai rahoton ma sai ka yi taka tsantsan. In ba haka ba sai shi makoci ya zo sai ce, ha Alhaji, za ka yi mu haka? Ai waɗanda ka buga wayan ai abokaina ne, ai tare muke raba wannan kuɗin na ƙwayar. Kaga an yi ba yi ba. To shi yasa sai ka yi a hankali, sai ka samu waɗanda suke aiki su ma jami'an na Allah ne, tunda a ko ina akwai gurɓatattu akwai nagari kuma, ko babu? Yau ko ina akwai gurɓatattu akwai nagari. Don ka yi sa'a ka gaya wa nagarin, kaga za su cire sunanka su je su yi aikin su kuma ba tare da an san kai ne, kai ma ka zo kai masa jaji, a haka abin ya faru. To Allah ya kiyaye gaba. Bai san cewa kai ne ka je ka tona asiri ba, amma ka shiga cikin masu jajen, an zo an yi bincike a gidansa an kama ƙwayoyi. To wannan shine abin da ya kamata kai, shine wajibinka. Malam, ko ya halatta in yi amfani da indigene letter jihar da ba nawa ba don neman aiki ko samun gurbin karatu? Ƙarya kenan kai da ha'inci. Akwai wanda suke haɗa wani, su haɗa uku, su haɗa huɗu, su haɗa biyar, su karɓi kuɗin waccan jihar, su karɓi na waccan jihar, su karɓi na waccan jihar. To wannan daidai ne? Kai ma ka san ba daidai ba ne tsakani da Allah. Ka tsaya a jihar ka, kai amfani da iya na jihar ka. Ma wannan ba daidai ba ne. Kuɗin jiha suna ta tsutsu, yanzu irin ka guda 1000 suka zo wata jiha suka yi, kuɗin jiha suna ta tsiyayewa suna tafiya wata jiha, kuma sannan ba kai aka turo wannan kuɗin, 'yan jihar aka turo, kai ko ba ɗan jihar ba ne, kuma ka zo an tsiyaye kuɗin jihar da kai. In irin ka guda 10,000 suka irin wannan, kaga kuɗin jiha zai tsiyaye tafi wani guri, 'yan jihar su suna cikin wahala, ku kuma da ba 'yan jiha ba kuna zirare kuɗin su. Tun da aka raba arzikin na aka ce kowace jiha ga rabanta, malam je ka jiha ku karɓi naka. Ban yi sallar magariba ba da wuri ba har kusan isha, da na zo zan yi sallar sai na ga jinin al'ada ya zo, ko akwai ramuwar sallar magariban? To kewa ya ce ki yi jinkirin sallar magariba har zuwa isha? Me dalili? Ba wani dalili da zai sa in magariba ta yi ai maza a yi ta, ita lokacin yin ta kawai a yi ta. To amma tunda kin yi jinkiri kuma har lokacin ya zo, kin ga kenan idan kin samu tsarki cikin sallolin da za ki rama akwai sallar magariba da biki ba wanda lokacin ta yayi, kuma sakaci kika yi har jinin al'ada din ya faru ba a lokacin jinin Da ya zo lokacin ne. Saboda haka shi yasa malamai suka ce da lokacin sallah yayi ayi. Amma idan mace ta yi jinin al'ada a lokacin sallah, kin ga kamar isha yanzu babu ita a kanki, domin jinin ya zo a lokacinta. Amma ita magariba lokacin jinin bai zo a lokacinta ba, kin ɗau bashin magariba. Amma ita isha wannan jini ya zo miki a lokacin isha, ba sallar isha a kanki. Amma magariban nan da kika yi sakaci biki yi ta ba har lokacin isha ya zo, jinin al'ada ya zo, to kin ga in kika tashi kika yi tsarki, malamai suka ce za ki rama sallar magariba amma ba za ki rama sallar isha ba, wanda shine kauli rajihi. Malam, ya ake yi wa jariri huɗu ba kafin suna? Huɗuban nan ai ba wani abu ba ne, hadisi ne guda biyu suka zo. Wasu malaman sun ce duk hadisan ma ba su inganta ba, wasu kuma sun ce ƙwaya ɗaya ya inganta. Cikinsu akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Irwa'ul Ghalil, shine ai kiran sallah ayi iqama. Ya ce ƙwaya ɗaya ya inganta na kiran sallah ɗin ko na iqaman, ma'ana a yi wa mutum iqama a kunne ya fara jin kalmar shahada. Ibnu Qayyim a cikin Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud ya ce amfanin wannan kiran sallah da za a ma yaro a kunne shine ya fara jin kalmar shahada a farkon rayuwarsa, wanda ana fata in ya tashi fita duniya ya tuno da kalmar da ya fara ji sai ya faɗe ta ya fita da ita. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. To awwalu kalamihi Awwalu ma sami'a la ilaha illallah wa akhiru ma qala la ilaha illallah.
La ilaha.
Ita to fatan kenan. So waɗanda suka ce hadisan duk ba su inganta ba, ta suke ma duka ai ka ai kiran sallan ka ai kama. Wanda kuma suka ce duk biyun sun inganta, su ce ai kiran sallah ai kama. Wanda kuma suka ce ɗaya inganta, suka ce to ai kiran sallah ɗin ko ai kama, ai guda ɗaya a bar ɗayan. Malam, don Allah ka yafe mini, na faɗi wasu maganganu amma na ce kai ka faɗa kuma baka faɗa ba. Don in dai ba su haifar da wata ɓarna ba, tunda baka faɗe su ba, in dai ba su haifar da wata ɓarna ba, wannan babu wani abu, an saba da irin wannan. Ba kai ne na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar ba, ba amma san kai ne na nawa ba. Shi wannan wa'azin da muke yi dama akwai yabo akwai suka. Wani zai zage ka, wani zai yabe ka, wani zai soka, wani zai ƙi ka, wani zai baka, wani zai hana ka, wani zai farin ciki da ganin ka, wani zai baƙin ciki da ganin ka. Wannan duk ba damuwa ba ne mu a gurinmu. Dama kafin ka fara wannan wa'azin ka san abin da zai faru, to kaga ba matsala. Da haka na yafe maka in dai baka yi wata barna da wannan magana ba. Yanzu wasu suka same ni suka ce, malam, ana ɗaukan ma'aikata a wani guri, ma'aikatan shara ake ɗauka. Ko sai muka koma gefe mu 10, sai muka rubuta sunayenmu, sai muka sa sunanka a ƙasa. Muka je muka ce, kai, malam Dura, malam Daura ne ya turo mu, shi ya turo mu a ɗauke mu aiki, ga ma takarda ya bayar. Mutum ya ce, a alhamdulillah, to masha Allah, ai ku shiga layi kawai a ba su abin nan. Sai da aka ɗauke su aiki sai suka same ni a suka ce, malam, wallahi mun yi amfani da sunanka amma ba cuta muka yi ba. Wani guri muka je muka ga ana kokawa sai ka san wani ake baka dama. Sai muka koma gefe muka ce, ai wannan mutumin muka ce malam Daura ya turo mu da alama. Kawai suka rubuta takarda, kawai suka sa hannu suka ce, malam Daura ne ce da Allah gashi a taimaka mana. Mutum ya ce, a alhamdulillah, shek ne, a to ba komai kawai. Na ce, a to wannan ai ba komai, ba matsala, wannan ai alhamdulillah, wannan ba cutar wani kuka yi ba, ba laifi kuka yi ba, dama kuka ga ana samu kuka ga cewa kun yi amfani da sunana za ku samu damar, wannan ba matsala, ko ni kuka zo zan rubuta in baku. To kaga wannan ba barna suka yi ba, ba laifi. 20,000 daga Nana Fadimatu Islamic Foundation, taimakon gidan marayu. 1,000 a yi wa mijina addu'a Allah ya bashi ikon biyan bashin da ke kansa. 1,000 Muhammad Azare, na haɗu da jarabawan makanta, Allah ya ban sa'an cin jarabawan nan. Amin, Allah ya baka sa'an cin jarabawan nan. Kuma dama Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda Allah ya jarabce shi da idansa guda biyu ya rasa su, kuma ya yi haƙuri ya mai da al'amari ga Allah, Allah zai musanya masa da shiga gidan aljanna. Da haka muna fata Allah ya musanya maka da aljanna. Kayan sawa na yara maza da manya daga Alhaji Abdullahi Sambo. Turmin zani guda uku, a yi min addu'a. Ƙur'anai guda biyu, Allah ya biya min buƙatuna. 5,000 a sa asusun marayu, Allah ya biya min buƙatuna na alheri. Ƙur'ani guda ɗaya daga wata mata, a yi min addu'a. 500 Allah ya ba babana ikon biyan bashin kansa. 500 Allah ya ba mata na daman haihuwa lafiya. 500 Allah ya ba da lada ga iyayena. 200 Allah ya ji kan ɗan uwana. 500 Allah ya biya min buƙatuna.
Addu'o'i masu buƙatu kamar buɗewan hanyar samu, haihuwa, shiriyar yara, rashin lafiya, neman jari, da masu wanda za su jarabawa, da masu sauran buƙatu, duka mun yi tawassali da sunayen Allah masu girma da siffofinsa maɗaukaka waɗanda ake roƙonsa da shi ya amsa, kuma ake neman biyan buƙata ya biya. Allah, mun yi tawassali da waɗannan sunaye naka wanda muka sani da wanda mu sani ba. Allah ka biya wa dukkan masu buƙatar nan buƙatunsu na alheri. Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alheri. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Allah ka yi mana albarka, ka yi wa ƙasarmu albarka. Fitintunin da ke damu mu a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana su. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara mana arziki da zaman lafiya. Allah ka ƙara mana albarka da zaman lafiya. Allah ka inganta mana tattalin arzikin ƙasar nan tare da zaman lafiya. Allah ka ƙara wa shugabanninmu jajircewa wajen yin abin da ya kamata a lokacin da ya kamata a san da ya kamata. Allah, muna roƙonka afuwarka da jin kanka da rahamarka da kake rabawa a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ka sa da rabonmu. Allahumma ghafir lana zunubana, Allahumma ghafir lana zunubana, Allahumma ghafir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati wa tabi' bainana wa bainahum bil khairati. Rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim.